الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka sani da Masjid Umar Ibn al-Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma, musamman a irin wannan ranaku na Ramadan, wanda yau muna yammaci ne na 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 2022. Wannan shine jeren giyar karatu na ɓangaren 'yan uwa maza da muke da gabatarwa a wannan masallaci da yamma, shine darasi na shida. Muna neman agajin Allah sai mu ce jama'a idan suna biye da mu tsaf, sun sani cewa a jiya mun tsaya a daidai gabar ayar da muke ta fashin bakin zantuttukan malamai a kanta. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Masu musu biyu dai suna ta musu cikin al'amarin ubangijinsu. Waɗansu suka ce ga zance na farko shine maganan mutanen da suka fito suka yi mubaraza a Badar. Waɗansu suka ce a'a, mutanen da suka zanto suna tsammanin ko Allah ba zai azurta su ba, wanda suke rayuwa cikin ganin suna shakku dangane da al'amarin Ubangiji. Ciki muka kawo zantuttuka dangane da abin da suka shafi mu'minai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma suka yi imani da Annabi Isa da Musa. Annabi Musa ya rigayi Annabi Isa, Annabi Isa ya rigayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Tare da cewa duk cikin littattafansu an ambaci labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan aka ce da sunan Annabi Muhammad Ahmad, sai a ce bushra Isa. Mun gane wannan da kyau ko? Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, sai a ce bushra Isa kenan. Bisharan da Annabi Isa ya yi wa al'ummarsa cewa akwai annabin da zai zo sunan shi Ahmad, ai Muhammad shayabo. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Mun gane wannan da kyau ko? To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi aka yi bishara cikin Taureta da Linjila. To kamata yi waɗanda aka ba wa Attaura su yi imani da Annabi Musa da Isa, sai su ci gaba da sauƙaƙƙen littafin da aka saukar na Linjila wa Annabi Isa. Mun gane wannan da kyau ko? To waɗanda kuma suke tare da imani da kutubus samawiyya, mun gane wannan da kyau ko? Suhuf na Annabi Isa, abun na Annabi Musa, Annabi Ibrahim, da suhuf na Annabi Musa shine Taureta, da kuma suhuf na Annabi Isa wanda shine Linjila, ma'ana masahif kenan, mushaf Ibrahim, mushaf Musa, mushaf Isa, sai kuma mushaf Muhammad, shine wannan littafin. Domin Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai ce dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فأذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Kaga kenan ashe cikin Taureta da Linjila ba ma siffar Annabi Muhammadu kaɗai ba, har siffan sahabban manzan Allah da za su zaunanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai da Taureta da Linjila suka zo suka yi bayani a kansu. Da haka ashe kenan da waɗanda aka saukar wa littafi kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun karanci littattafan da kyau, ba su samu algus da harigido da rinto ya shigo cikin littattafansu ba, wanda canje-canje na ra'ayoya da ya zanto ya shiga cikin littattafan ba, to lallai da sun samu haka kuma sun karanta. Duk da cewa Ƙur'ani ya ba mu labarin su Yahudu da Nasara ɗin sun san Annabi, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamar yadda suka san ƴaƴayen cikinsu. Ikrima yake cewa ya karɓi hadisi daga Hassan ibn Sa'id al-Muni'i, shi kuma ya karɓa daga Abu Tahir az-Ziyadi, ya karɓa daga Abubakar Muhammad ibn Husayn al-Qattan, shine ya karɓi hadisi daga Ahmad ibn Yusuf as-Sulami, shi ya karɓa daga Abdurrazzaq, yake cewa lallai Ma'marun ya ba su hadisi daga Hammam ibn Munabbih, yake cewa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi ya ba su hadisi dangane da abin da suka fahimci fassarar na hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, ya ce tahajjatil jannatu wan nar, ya ce wuta da aljanna ne suka yi tsayayya suka yi musayya. Wannan yana faɗa, wannan yana ba da jawabi, wannan ma yana faɗan abin da yake na jawabi. Mun gane wannan da kyau ko? Qalatin naru, wuta sai take cewa an fifita ni ko an azurta ni ko an sanya min, an bani miza, uthirtu, an fifita ni ko an samar mun da cewa waɗanda za su shige ni su ne almutakabbirina, Masu jiji da kayi, masu girman kayi, wal mutajabbirina, da jabbarai waɗanda sun san gaskiya, tsabaragen shige gona da iri, sai ya zama suna mulki, a ce musu Allah ya ce, sai su ce sai sun yi. Ba a son ka za su ce sai sun yi. Su ne jabbaranci. Kana sane kake yi, ɗagawa da jiji da isa da mulki da mallaka da wata fawa da Allah ya baka, sai ka dunga hukunta zalunci akan wanda kake so kaɗai. Idan ka yi hukunci akan kaza kuma ba mai tambayan ka saboda gudanar mulkinka. Shi yasa suka kawo cikin tarihin abin da ya shafi duka da aka yi wa taiwa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Abu Abdullahi al-Asbahi, ashiqu Madina, la yuftahu Malikun fil Madinati. Sarki yasa aka dinga dukan shi, ana wulaƙanta shi, zaka ji ana dukan su saboda kawai sun ce sun tsaya akan gaskiya. Sarki ne ya ce duk wanda bai zo ya yi mubaya'a ba, ya yadda da kalifan wannan lokacin ba, to lallai matarsa ta saku. Dalilin da yasa aka sa Imam Malik a cikin sijin kenan. Kaga ashe kenan duk wani da'i dole sai ya shirya wa karɓan faɗa da gurin masu mulki, da gurin masu kuɗi, da gurin masu wulaƙanta jama'a. Sai kai haƙuri, babu wani manhabba wa dabba da ba zai fito ya taɓa mutuncinka, ya taɓa darajarka, ya ji bari ya maka ƙage, bari ya zubar da mutuncinka a matsayin kawai ka riƙe addini. Mun gane wannan da kyau ko? To shikenan sai aka je aka samu Imam Maliku, sai aka yi fatawa. Su kuma fatawa ce idan ta zo, to yadda take a cikin Ƙur'ani da sunna haka za su bayar da ita. Sha'a man sha'a wa aba man aba, wanda ya so ya so, wanda ya ƙeƙi, amma dai magana ƙwaya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Ina fatan mun gane. To shikenan sai wannan sarki ya kama Imamu Maliku ya ɗaure a cikin kurkuku yana dukan shi. Shine ya zo shi yana karanta Alƙur'ani mai girma, ya ji Allah yana kwashe albarka dangane da waɗanda suka zanto jabbarai a ban ƙasa. Shine sai ya kalli Alƙur'anin saboda giyar mulki ta ja shi, ya ce: "Atwa'idu kulla jabbarin anidin, to fa ha ana zaka jabbarun anidun, fa idza ma ji'ta rabbaka yawma hashrin fa qur rabbi mazzaqani alwalid." Sai ya ɗauki Alƙur'anin ya kekketa, ya ce: "Ƙur'ani, har kana yin kashedi ga duk wanda ya kasance jabbari anidi, mai ɗagawa, mai shiga gona da iri?" To ya ce shi ne in jabbari anidi ne, to ai shi ne. Ya ce to fa'iza ma ji ita rabbaka yau mahashir, idan aka neme ka ranar tashin alkiyama, Allah ya ce na ƙur'ani ba a ganka ba, faƙun rabbi mazzaƙanil walidu, in ka tashi ka ce walidu ne ya yayyaga ka. Sai ya yayyaga Alƙur'ani saboda giyar mulki, sai ya watsar ya shige wa shi. Jabbaranci kenan. Shi yasa suke kawo cikin Akhbarul Hamqa wal Mughaffilin, wani ya tsaya a sahun gaba, wai sai aka karanta ayar da take magana alam nuhlikil awwalin, sai koma ta sahun baya. Eh, to ba mu halakar da mutanen farko ba, ya duba ya ga shi yana sahun gaba sai baya. Kaga yadda yake fahimtar Qur'ani, shi larabcin kawai yake duba. Sai ji an ce thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan haka muke biyowa da na bayan su ma. Sai ya tsaya ya duba ya duba.
Kazalika naf'alu bil mujrimin, sai waje. To kaga wannan yadda al'amarin yake shine duk lokacin da ya zama mutum zai nuna jabbarancinsa a ban ƙasa, to wannan shine ake cewa wuta ta cancanci kalan wannan mutum. Sai aljanna kuma ta ce, to me ya same ni, ni aka ce ba wanda zai shige ni illa du'afa, sai masu rauni daga cikin mutane da waɗanda ba su da iko wa karan kansu. Mun gane wannan da ke ko? Sai Allah maɗaukaki yanzu kaga suna musanya, hadhani ikhtasamu, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbi. Me yasa Allah yi wannan kaza, ni kuma Allah yi ni kaza? Kaga suna tambayar junan suna musanya. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ke aljanna ki sani inna ma anti rahmati, ke rahmata ce, arhamu biki man asha'u min ibadi, zan yi rahama da ke ne kadai ga wanda na so cikin bayina. Wa qala linnar, sai Allah ya ce wa wuta kuma, inna ma anti azabi, ki sani lallai ke azabata ce, u'adhibu biki man asha, zan yi azaba ga wanda na so da ke min ibadi cikin bayina. To kaga kenan daga cikinsu dukkaninsu ɓangarorin kowanne sai ya cika. Aljanna za ta cika, wuta za ta cika. Amma yadda wuta za ta cika shine za ta cika ne daga mutane waɗanda suka kasance mugayen mutane. Haka za a dinga ɗebo mutane ana zubawa a cikinta. Allah yana tambayanta, halim talati, shin kin cika ne? Taqulu hal min mazid. Ita ce, Allah akwai ƙari ne? La haula wala quwwata illa billah. Kin cika ne? Sai ta dinga cewa a'a, akwai ƙari ne a daɗo, ina waɗanda suka gawurta suka saba maka. Ga kuma siffa da za a yi wa duk wani ɗan wuta fa, siffa ce da ta wuce siffar da ka sani na ɗan adam, na wanda kake da shi a yanzu, domin kowane haƙorin ɗan wuta guda ɗaya ya kai dutsen Uhudu. Haka Allah zai gina jikin saboda wuta ta samu ta zaɓarɓaka. Allah ka raba mu da wuta. Allah haka zai dinga zuba mutane da aljanu da duwatsu. Haka za a ɗebo kaskon rana da wata, su ma za a zuba su a cikin wuta bisa ga hadisi ingantacce. Babu abin da zai cika wutan nan sai dai Allah zai ɗauko dunduniyar shi sai ɗora a kan wuta. Annabi ya ce sai ka ji wutar ta ce ƙat ƙat. Sai Allah ya tambaye ta, kin cika ne? To a nan ne za ta ce, ya Ubangiji, sashi na ya makare da sashi na, na ji ni dam, saboda Allah ya ɗora ƙafar shi akan wannan wuta. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kaga kenan ashe dukkanin abin da ya nauyaya dole zaka ji yana kat kat kat. Ko wata rana sahabbai suna zaune sai suka ji sama ta yi wani irin ƙara. Sai annabi ya ce, atatis sama, sama ne take wannan ƙarar. Fa hukka laha an ta'ita, ta nemi umarnin ubangijinta ne a batta ta yi ƙara. Sai Allah ya ba ta umarni ta yi ƙara saboda nauyin da ta ɗauka kawai. Annabi ya ce, kun san me yasa ta yi nauyi har kuka ji tana ƙat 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 ɗin nan? Suka ce a'a. Ya ce, ma min mawdi'i qadami, babu inda zaka samu inda zaka sa ƙafarka akan sama, wannan sama tamu, face sai ka samu akan wani mala'ika ne Sujuda yayi, ba zai miƙe ba sai kiyama ta tashi. Wani yayi ruku'u, ba zai miƙe ba sai kiyama ta tashi. Waɗansu kuma suna nan a saman suna ɗawafi kullum, mala'ika 70,000 ne suke zagaye Baitul Izza. Idan sun tafi, babu kuma wani daga cikin 70,000 ɗin nan da zai ƙara dawowa. Gobe idan an samu wasu mala'ikun 70,000 ne fresh. Haka za a yi ta yi ila ƙiyamis sa'a. Haka waɗannan ma waɗanda suka yi sujuda ko faɗuwa suka yi, suka yi ruku'u, haka za su zaunanci su dimanci kasantuwarsu a haka har alƙiyama ya tashi. Shi yasa Allah yake cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi da ya yi halitta. Ya fita? Wala yadhlimu rabbuka ahadan. Allah maɗaukakin sarki bai zaluntan kowa. Allah ba zai zalunci wani ba daga cikin halittunsa. Amma aljanna ita ba za a dinga tambayanta kin cika ne ko baki cika ba. Ita kawai daman gashi nan, adadin halittan duniya da aka yi, adadin waɗanda aka gina musu gida a aljanna kenan. Imma mutum ya rufe aljanna shi ya tafi wuta, daman gida guda biyu ne aka yi wa kowa, gida a aljanna ko gida a wuta. To wanda bai samu gidan wuta, bai je wuta ba, yana nan daman a ina? Aljanna. To gidansa na wuta kuma fa, to nan ne za a sa a makare shi ya zama ya ciki. Wanda gidansa yake, wanda yake wuta kuma gidansa na aljanna ya za a yi? Shine sai aka ce sannan Allah Maɗaukakin sarki yunshi'u laha khalqan, sai ya ƙagi waɗansu sabbin halitta fresh, sai a cika ci aljanna da su. Haka hadisi jama'a ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, sannan ya zo cikin Musannaf fi Sharhi Sunna. Wannan yadda al'amari zai kasance kenan ranar tashin alkiyama game da labarin abin da aka bayyana mana, hadhani khasmani tasamu fi rabbi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana asalin abubuwan da zai kasance ga masu musu biyu ɗin. Ɗauki cewa kafirai ne da musulmai, shine fallazina kafaru, lalle waɗanda suka zanto sun kafirta, qutti'at lahum thiyabun min narin. Sa'idu yake cewa thiyabun min narin ay nuhasun mudhab. Mun gane wannan da kyau ko? Thiyabun min nuhasin, ma'ana wani yanki ne daga cikin yular wuta, ko kuma a ce tururi ne na wuta wanda ke iya narka duk abin da ya samu. Daga cikin tafashashen ruwa, wanda idan ruwa ya zaɓarɓaka ya tafasa, ya kake ganin tururin idan an buɗe yadda yake buga? Suka ce ya fi komai illa akan zafi, zafin tururi ya fi komai illa. Shi yasa aka ambace ta a nan athiyab. Dama muka ce thiyab yana iya ɗaukan me? Zuciya, yana iya ɗaukan wani yanki na me? Na tururi ko na azaba. Mun gane wannan da kyau ko? Yana iya ɗaukan kuma zuciya. Fathulli thiyabi min thiyabiki tansuli, in ji wancan almirin. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗansu suka ce me yasa aka kira ta da thiyab a nan, ita wannan yular wutan? Saboda ita ce take mamaye jikin ɗan wuta. Ana buɗe tururin wutan sai ya kwararu a jikin shi. Allah zai dinga sanya musu wannan a cikin wuta, wannan yanki na wuta din. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Za a dinga zuba musu narkon wannan tafasasshen ruwa da ya zanto ƙunƙunan ƙuna ne da wannan ruwan ana zuba musu a cikin jikinsu. Lokacin da duk aka zuba musu, yusharu bihi ma fi butunihim Wal julud, sai ya zagwanye abin da ke cikin cikunansu da kuma fatocin jikinsu.
يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yusharu bihi, da wannan narko tafasasshen ruwa da shi ne za a narkar da mafi butunihim, abin da cikunansu suka ɗauka na cushayinta, ma'ana hanji da sauran abubuwa, saifa, ƙoda da sauran abin nan, tumbi, babban tumbi da ƙaramin tumbi, haka za ta farfasa shi wannan ruwan da aka zuba musu. Mun gano wannan da kyau ko? Mafi butunihim, abin da ke cikin shi su duka zai narke. Wal julud, haka nan gangan jikinsu, fata kenan. Sai malamai suka ce me yasa aka ce za a narka abin da ke cikinsu kuma da fata? Fatar jikinsu duk lokacin da ya babbake ya ƙone, baddalnahum juludan ghayra hali yadhuqul azab. Allah ya ce sai mu canja musu fatocin jikin, ba don komai ba sai don su ɗanɗani kuɗa da nau'in dangin azabar da ake musu. Allah kar ka sanya wuta yana da rabo a jikinmu duniya da lahira. Da ma wuta ba kyau. Malamai suka ce me yasa Allah ke ta magana akan julud, aljild, gangan fata? Duk lokacin da ya zama wuta ya ƙone fata, to naman jiki baya jin zafi sai da fata a jikin naman, sannan jikin ya ji zafin kuɗar wuta. Wani ikon Ubangiji kuma kenan. Shi yasa Allah yake cewa duk lokacin da fatarsu ta babbake, to baddalnahum juludan. Kaji Allah shi ya san ɗan adam, shi ya yi shi. Sai mu canja musu wata fatar, ba dan komai muka yi haka ba, liyadhuqul azab, don su ɗanɗani kuɗar nau'in dangin azabar da ake musu. Domin wuta, Allah Maɗaukakin sarki ya tattali wuta don ya yi azaba da ita ne. Duk wanda ya samu kanshi yana cikin wuta, Allah ka haramta wuta ta ci naman. Bala'i da zai dinga riska a cikin wutan shine bala'o'in waɗansu ma da ake musu azaba ya ishe shi azaba, ba azabar karan kanshi ba, domin kowanne da kalan nau'in dangin azabar da za a dinga yi mishi. Waɗansu za a sanya su a cikin akwatunan wuta ne, an yi akwati an ƙera shi na ƙarfe kawai saboda a sa mutum a wuta bayan ta yi jajir. Waɗansu suka ce daga cikin malamai masu shaddada kalolin nau'in dangin azaba da ake wa 'yan wuta, duk mutumin da ya kasance ya taɓa yin zina a duniya, to za a ɗauko ƙarfe, babbakakken ƙarfe, ya yi ja, ya yi jajir, sai a ce sai ya huda wannan ƙarfen da al'aurar shi. Yau shi wannan mutumin zai iya huda wannan, to sai ya zanto azaba ce ga duk wanda ya zina. Haka ita ma da ta taɓa yin zina, za a ɗauko siffa na ƙarfe da aka sanya shi ya yi jajir, to sai a dinga sanya mata a cikin al'auranta saboda ta bari ta keta alfarman Ubangiji a lokacin da ba a keta shi. Wannan nau'in dangin azabar ina mutane za su je da shi? Shine malamai suke cewa wuta kawai kar ku yi aune da arba da ita.
Nan duniya kun ga irin babbakar da take, duk da ita cewa mursala ce, aikanta ake. In an yi gobara, ya kake zuwa ka samu gobarar take da gida? Na rantse da Allah, hatta ginin da aka yi, ginin kanshi za ka ga yana me, yana decaying, yana rotating da kanshi, ya me, ya riga ya rididdige. Ba za a iya ɗora rufi ko wani abu a kan shi ba saboda wuta bala'i ne. Wannan wuta kuma da ake magana, sai da aka wanke ta, aka sanyaya ta, ta yadda idan ta zo duniya za ta iya karɓan iya abin da za mu iya amfani da shi. Duk yanayin percentage ɗin yawan zafin abin da yake iya narka ƙarfe, iya tantance tsakanin ƙarfe da kashin maƙera da ake faɗa. Ka sani cewa ita kanta an daidaita iya yadda ɗan adam zai iya ta'amuli da ita. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce tarmihim bi hijaratin min sijil, ai da ta sanya da aka ɗebo waɗannan duwar watsi na yumɓun wuta, aka zo aka dinga ɗigawa ma'abota giwaye. Idan tsuntsuwar ta sake a kayi, za ta yiwo ƙasa ne, sai ta cafi yumɓun ta mai da shi can inda aka aike ta da shi, inda ta cirato shi, domin da za ta bari ya faɗi a ban ƙasa da gurin narkewa zai. Baka ji ba ne? Faja'alahum ka'asfin ma'akul. Da ta sa sai ta rarake komai nasu, sai aka mai da su kamar karmami wanda aka cinye. Yusaru bihi ma fi butunihim wal julud. In ta tashi sai ta zagwanye, ta narkar da duk abin da ke cikin me, cikin cikunansu, wal julud, da kalolin fatautin jikinsu, domin za ta ƙona su, za ta babbaka su. Allah ka tsare mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki, malamai suka ci gaba da fassarar wal julud. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi yake cewa lallai tiririn wutar jahannama da ake faɗa ɗin nan, yusharu bihi ma fi butunihim, za a dinga zubanyawa ne daga ƙoƙuwar kansu. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ta narka junjuma ƙeyarsu da kansu, sai zanto kan kawai yana zagwanyewa ne, yana yin ƙasa. Idan ta buge su, sai fatar nan ya zagwanye har yana taɓa dunduniyarsu. Mun gane wannan da kyau ko? Sai zanto ya faɗa cikin cikunansu, cikunan ma ya fashe ya yi bindiga. Shikenan sai ka ga wannan abin yana bugun abin nan dunduniyar ƙafarsu. Shine aka ce wa huwa sahar yusharu bihi. Shi yasa aka ce azabar wuta kanta da ake ganin wani kaga ya samu tashin hankali, to shine Allah Maɗaukakin Sarki yake maganan summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Da can kuma inda Allah yake faɗe a cikin Alƙur'ani, qala khsa'u fiha wa la tukallimu wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisuna. 'Yan wuta za su dinga ihu suna kiran Malik, mala'ikan da ke kula da wuta, domin wuta ɗin bayan an yi ta rijiya ce, to sai a rufe ta. In an rufe ta kuma akwai wani tsiro na itace da ya fito tun daga ɗakin ƙasa ɗin can, sentimental ground na ƙasa, sannan kuma kanshi yana taɓa marfin sama. Ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, in ka ga ‘'ya'yanta kaman kan shaiɗanu. To shine abincin ‘yan wuta. A lokacin da aka rufe, sai su dinga ihu suna kururuwa, suna cewa ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ka ce wa ubangijin kai kashe mu mu mutu. Qala innakum makisuna, sai ce a ku nan matabbata mazauna ne cikinta. Sai suka ce baƙin cikin da ɗan wuta zai ji gara azabar da wannan kalmar.
Da ya ce qala khsa'u fiha wala tukallimuna, ku bebance, ku kurumce a cikin wutan, wala tukallimuna, kar ku ƙara magana, shine summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Aka ce tsabar azaba da ake wa wani, in wani ya gani sai ma ya tsaya ya daina jin azabar da ake masa, yana kallon kawai yadda ake narkawa ne. Shine Annabi yake cewa wani zaka gan shi a cikin wutan ana dukan shi, yana neman ya gudu ya samu mafaka a wuta fa, amma yana jan uwar hanjin shi ne a ƙasa. Wani an zo ana yin wannan, shi kuma zai dinga kallon me irin kalan azabar da ake wancan, sai hankalin shi ya tashi, sai ma ya daina jin nashi azabar, yana kallon wannan. Sai Allah ya ce a rufe bakin su, su daina hayaniyar nan, ba a so a ji. Shine hadisi ya tabbata, babu waɗanda za su sa manzon Allah ya shiga aljanna kuma ya fito ya kai ya komo, sai waɗanda suka saba wa iyayensu. Kukansu kawai da hayaniyarsu, gashi sun yi komai normal, amma an ce wa qifuhum innahum mas'uluna, a tsaida su a ƙofar aljanna. Ka zo ka gama komai, sai a ce akwai magana akan kawai ka koma, in ji Allah. In ka koma sai a ce ba ka saba wa iyaye ba? Eh, to a tafi da shi wuta. Sai Annabi wannan kuka na 'yan wuta sai ya dame shi, sai ya fito, sai ya zo ya ga halin da suke ciki, sai ya koma ya gaya wa 'yan aljanna, iyayen yaran, ce ku tausaya ku abin da sai su ce su suka jiyo. Wuta ba a hawan ruwa, ballantana hawan jini, wanin ka yana wuta? A'a, a nan duniya ne ake wane na wane. Allah ba ku ji ba ne? Kiyama ta tashi ya ce fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Babu wata nasaba da za ta kai gaci a ini, kai dan wane ne, jikan wane ne, a'a, wallahi aikinka kawai fishe ka. Fala ansaba bainahum yawma idhin, ba wata nasaba, wane na ne, wane na, a babu, an kiyama ta tashi. Kuma ba wanda zai tambaya dan bai ga ba damuwa, an su ce a kawai a tafi kawai a basu tafi tafi, ba matsala, su babu wani abu ba su Allah je ka huta kawai. Domin wanda za'ana ma fi sudurihim min ghil, su yan aljanna an cire wata gilli da ke tsakanin su, ikhwanan yan uwan juna ne yanzu a aljanna. Wanda kuma yake cikin wuta babu bakin ciki. Nan ne ake jama'a, in ka ji bakin ciki da kake jinjiri, ka tuna wani bakin ciki da ka taba ji? Dama ya saka bakin ciki da wani abu ne na rayuwa ya zo ya same ka. Haka a ina ka samu bakin ciki? A ina? A nan duniya. Ka taho da shi daga lahira ne. To da haka in kiyama ta tashi ka shiga aljanna, ka zubar da mai duk wani bakin ciki da damuwa. Abinda kake kai kawai shine ka samu aljanna, ta tabawwa'u min aljannati haythu tasha fa ni'ma ajrul amilin. Kaji Allah yace kai madalla da masauki sakamakon waɗanda suka yi aiki. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kai ya komo, sai Allah ya sanya rahama da tausayi a cikin iyayen nan, sai Allah ya nuna musu halin da suke ciki, sai su ce ya Ubangiji mun yafe musu, sai a tsamo su, sai a kai su aljanna. Da haka shi yasa kai uba ko ana so ka tarbiyyanci 'ya'yanka iyaka abin da za ka iya. Su sai zanto gazawa naka ya zanto baka samu ka cimma ɗora su akan turba ba, ka kwanta ka rasu, zangayi na rayuwa ya ɗebe su, sai zanto matsala ta shigo. Amma ku dekar da kuka shirya da kai da uwa za ku iya tarbiyyanku ne. Allah ya ce ko kun shiga aljanna, ƴaƴanku na in abubuwan su karma karma ne, ba haƙoƙin waɗansu, alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ya ce ina ku ƴaƴan wani ne, a to ku shiga kawai ku tafi, ku waɗannan alhaqna bihim dhurriyyatahum.
Sai mu riskar musu da zurriyarsu. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ba tare da kuma mun tauye aikin wani daga cikinsu ba. Don haka ana buƙatar duk wanda ya tashi addu'a tukunna ya addu'a kar Allah ya sanya shi daga cikin ɗan wuta. Shi yasa mafi girman addu'a ko ka kira Allah da Rabbu. Domin kira ka duba duk Ƙur'ani, ba annabi da zai tashi face sai ya ce Rabbi, ya Ubangiji na. Rabbi qad ataitani min al-mulki, rabbana atina, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana, mun gane, hab lana min azwajina, rabbana hab lana min ladunka rahma, rabbana. Me yasa? Saboda Rabbu. Baka ji ba ne hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin yi wa sahabbai bayani, thumma zakara rajula, sai Annabi ya iso yana ba da labarin wani mutum, yutilu safar, mai tsawon tafiya, ash'atha aghbara, ga gizo ga ƙura, ya muddu yadaihi ila sama, yana ɗaga hannayensa zuwa sama, ya Rabbi ya Rabb, yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji. Sai dai kash, kaga ya cika sharuɗa. Na farko tukunna, idan kana tafiya kai addu'a, addu'ar ka karɓaɓɓiya ce. Na biyu, kaga ash'atha aghbara, alaman matafi ne kenan ko? Ga gizo ga ƙura, ya muddu yadaihi ila sama, ya ɗaga hannunsa ya kalli sama, yana nufin Allah yana ina kenan? Allah yana ko ina ko yana sama? A yoto ganewar haka ma, dabba daga cikin dabbobi ta iya fansar da mutane daga shayarwa, saboda ta gane Allah yana sama, kuma ta ɗaga ƙafafuwanta sama tana mai roƙon Ubangiji. An ce Annabi Suleiman ya fito da runduna na aljanu da mutane sun fi 70,000, sai ga wata tururuwa za a je roƙon ruwa, sai ga wata tururuwa ta yi rigingine ta ɗaga ƙafafuwanta sama tana cewa ya Ubangiji, a ba mu ruwa ba don su ba, don mu da muke cikin ƙarƙashin ƙasa, nan ne gidajenmu yake, ƙasar ta turara, ya Ubangiji. Mu bayi ne daga cikin bayinka, in su sun saba maka, mu muna bauta. Wa in min shay'in najiya ko illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Ashe suna bautan Ubangiji, ashe suna kirayan Allah, ba haka ba ne? Ya muddu yadaihi ila sama, ya daga hannunsa zuwa sama, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Da me yayi amfani? Rabb. Shine yake gwada maka ya gama cika cika cikan sharuɗan a karɓa mishi addu'a. Sai dai kash, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abin shan shi haramun ne, wa ghudhiya bil haram, haramun aka ciyar da shi ya girma. Allah ya ce fa anna yustajabu lahu. Ta waɗannan kam ta ya za mu yi mu amsa musu? Wani sharɗi ya za a yi a amsa wa irin wannan? Shi yasa komai da kake so Allah ya karɓa maka, sai ka tsaftace tsakaninka da Allah. Falyastajibu li wal yu'minu bi, ya ce la'allahum yarshuduna. Mun gane wannan da kyau ko? To lallai wutar jahannama, Allah ya sawwaka. Idan an riga an zuba wa waɗanda aka zuba wa narko da azaba a cikinta, za ka samu sun zubar da ƙoƙon kansu yana taɓa dunduniyarsu, kamar yadda al'imamu Tirmidhi ya rawaici hadisin, ya ce wannan kuma hadisi ne sahihi. Hakanan al'imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, sannan al'imamu Hakimun Naisaburi ya kawo cikin abin nan littafin shi al-Mustadrak, sannan al'imamu Tabarani ya kawo shi, sannan kuma ya kawo cikin al-Musannaf Sharh Sunna. Jama'a, walahum maqami'u min hadid. Bayan wannan kuma sai a dinga musu bugu da wani irin kulakulai, wani irin rabza, wani irin abun nan, abun da ake buga kwano da shi, mai guduma ta bakin ƙarfe.
Haka za a dinga bugawa a kansu min hadidin, na daga baƙin ƙarfe. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammi, duk lokacin da suka yi kwarmato, suka yi ihu, suka nemi fita daga cikin wannan wutan saboda baƙin ciki da ƙunci da damuwa, u'idu fiha, sai a ƙara mai da su cikinta. Wa zuqu azabal hariq, ay wa qila lahum zuqu azabal hariq, sai a ce da su ku ɗanɗani narko da nau'in dangin azabar da kasance kuka aikata a nan duniya da wani irin narko na azaba ta gobara. Allah ka raba mu da shiga wuta. Za mu tashi akan walahum maqami'u min hadidin insha Allah idan Allah ya kai mu gobe. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana.